Ban jam'iyyar APC Honorable Abdullahi Abbas ya yi a kan hakan.
Wannan al'amari da jam'iyyar APC ta jihar Kano ta yi ƙarƙashin Abdullahi Abbas ta yi press conference akan wayannan mutanen da muke zargi sun lalata dukiyar al'ummar jihar Kano, wai kuma suna neman fakewa su shigo jam'iyyar APC. To wannan abu da Abdullahi Abbas ya yi na press conference ya faranta wa 'yan kishin jihar Kano da 'yan kasuwar jihar Kano. Babu wani mutum duk girmansa da zai shigo jam'iyyar APC sai dai ya tafi mazaɓarsa ya je ya yanki katin jam'iyya a gurin shugaban mazaɓa. Babu wani, ko kai gwamna ne in zaka shigo jam'iyyar APC, muna da National Party na ƙasa a jam'iyyar APC a jihar Kano, muna da Vice Senate President na biyar a Najeriya. Ko kai waye in ka shigo, su ne jagororin jam'iyyar APC a jihar Kano. Kuma babu wani wanda zai je EFCC tana neman sa ya shigo yana neman mafaka ya ce zai shigo jam'iyyar APC. Kuma mu jam'iyyar APC muna da tsare-tsaren mu, babu wani tsari da zaka zo mana da shi, babu wani magana percentage. Yanzu ma zargin da muke yi, so 11 yana a yin attempting zai ga Bola Tinubu a Faransa, amma abin bai yiwu ba. Saboda haka wannan zaman depo shi zaka ci gaba da yi har daga nan zuwa 2031. Da ikon Allah wannan jam'iyya ta APC ita ce za ta yi har daga nan sai illa ma sha Allah. Kuma yadda kuka fito kuna ta aibata shugabannin jam'iyyar APC da jagororinmu na jihar Kano, sai kun fito kun lashe amai, sai kun fito kun gaya wa al'umma abubuwan da kuka faɗa duk molanka ne kawai da kilaroro na siyasa.
Sai dai baban nan kira Alkantara na rufe baki